Da Allah iyaka ƙarfin rantsuwarsu da gaske suna rantsewa rantsuwa irin ta ƙarke da in ja'atun ayatu, cewa lallai in ayan Alkur'ani ta zo, la yu'minunna biha, za su imani da ita. To kul ga ya musu innamal ayatu indallah. Saukan aya ko yaushe ne aya za ta zo, wannan yana wajen Allah ne. Cewa in dai manzon Allah cewa annabi ne daga Allah, to ya kawo musu wata aya da za ta gwada musu cewa lallai Allah ne ya aiko shi, kamar yadda Annabi Musa ya zo da sanda, ya zo da kwaɗi, ya zo da farin hannu, ya zo dai da waɗansu abubuwa wanda in ka kalle su aya ne. To ai kai ka zo baka zo mana da komai ba. Kaga wannan ƙurewan kafirci. Sanda, kwaɗo, jini da duk wata aya da Allah zai ba wani annabi da ya zo da shi ya kai Alƙur'ani? Ai babu wata aya da ta kai Alƙur'ani. Zuwan ayan Alƙur'ani, zuwan Alƙur'ani ya wadatar da ba sai an kawo wata aya ba, mai imani zai yi imani. So da haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce walau annana nazzalna ilayhimul mala'ikata. Allah ya ce wallahi da zan saukar da mala'iku, manzon Allah a ce ya fito duniya yana yawo ya ce Allah ne ya aiko ni, mala'ika ya buga fuffuke ya ce ƙwarai ni ne shaida, ga mala'ika, ga manzon Allah, ga Alƙur'ani. Da za a wa kallama wal mauta, da a ce za a tada babansu ko kakansu wanda ya daɗe da mutuwa, ko mutattun garinsu da suka daɗe da mutuwa, a tattaso su, su yi shaida cewa lalle annabi annabin Allah ne. Allah wahasharna alaihim kulli shay'in, mu tada musu da duk wani abu ubalan, ma'ana gaba da gaba, ga mutattu sun taso, mutattun anguwanku na shekara 50, na shekara 30, na shekara 10, na shekara 1, na shekara 2, ga mala'ika, ga Alƙur'ani. Allah ya ce la yu'minuna, ba za su imani ba. Ko ka zo da dukkan dalili ba za su imani ba. Illa insha Allah, sai in Allah ya so, saboda shi imani Allah ne yake son bawa ya zama na kirki. In yana son ka zama na kirki, sai ka zama na kirki. Idan Ubangiji bai son ka zama na kirki, kowace irin aya ne za a baka, wallahi ba za ka zama na kirki ba. Saboda haka imani daga Allah ne. Mutum ya zama na kirki, wannan yardan Allah ne. Allah ka yarda mu zama na kirki. Allah ka bar mu akan hanya daidai. Walakin na aksarahum yajhalun, mafi yawansu sun jahilci zalika. Wannan ba aya ke sa a imani ba, ba wai wani ƙarfin dalili ke sa a imani ba. Illa in sha Allah, sai abin da Allah ya so. Walakin aksarahum yajhaluna. Kazalika ja'alna li kulli
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Haka kowane annabi muka sa masa makiya, kamar yadda muka sanya abokan gaba gare ka, Abu Jahal da sauran rundunar da suke gaba gare ka, kar ka damu ya Rasulullah. Duk annabawan da suka zo duniya kowa ya ci karo da makiya, don haka kar ka damu. Wannan ayan tana nuna mana idan dai annabi zai zo ya ci karo da masu kishi, annabawan Ibrahim, Annabi Ibrahim ya tadda masu kishi, Annabi Nuhu ya tadda makiya, Annabi Hud ya tadda makiya, Annabi Salihu ya tadda makiya, Annabi Wani ya tadda makiya, Annabi Musa ya tadda makiya, Annabi Isa ya tadda makiya, Muhammadu Rasulullahi ya tadda makiya. To kai waye da ba za ka samu makiya ba? In dai wannan zababbun bayin an samu wani wanda ya nuna musu yatsa ya ce baya ƙaunarsu, to mu kuma zuwa yake kaga mu ba komai ne ba mu samu makiya. Shayaɗinal insu wal jin, akwai shaidanu na mutane, akwai shaidanu na aljanu. Yuhe ba'dhum ila ba'd, sashin su yana masashi wahayi. Ka san duk in ka gama faɗan abu, to kuma sai malamin cikin mutane, babban malamin da ba ruwan shi da Alƙur'ani, ba ruwan shi da hadisan manzon Allah, ba ruwan shi da maganar iyayen shi, ba ruwan shi da maganar mutanen kirki, to sai ya buɗe nashi littafi. Duk in aka gama gaya maka gaskiya sai ya ce to su malaman da suke kaza ba Ɗaya kenan, bismillahir rahmanir rahim kenan. Daga nan a shiga zabgo maka ayoyi na azagiwa ne, a ɓatawa ne, a ɓatawa ne. Duk in an tura wannan kuma sai a barka ka tafi akan ɓata. So da haka yan uwa, wanda duk ya tasa gaskiya a gaba dole zai haɗu da rundunar maƙiya, domin shi kullum mutumin banza yana gaba ne da mutanen kirki. Bai da matsala irin wanda zai zo ya ce a daina aikin banza a tafi a aiki na ƙwarai. Allah ya kiyaye mu. Zukhrufal qawl, ƙirƙirarrun zantuttuka, gururan na rudi. Walau sha rabbuka, da Allah ya so, ma fa'alu, da ba su yi haka ba, da ba su ɓata gaskiya ba. Fazarhum ya Rasulullah, rabu da su, wa ma yaftaruna, da abubuwan da suke kirkira na kafirci. Wani tasghai.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق ولا تكونن من الممترين. وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Wani tasghai ilayhim a shi ne ko? Wato kullum alhamdulillah Ƙur'ani yana tafi da abubuwa daidai da yadda hankulan masu rabo za su iya fahimta. In an faɗi magana wa Alƙur'ani ya faɗa maka magana, za ga abin ya dace da abin da kake buƙatar ka fahimta. Amma fa imani kuma yana hannun Allah. Wani tasazzai ilayhim, dan a karkatar gare su af'idata zukatan lazina la yu'minuna, dan su karkatar da zukatan wanda ba su imani ba. Da lahirata, da lalan lahira, wali radahu, dan su yadda da shi, wal yaqtarafu ma hum muqtarifuna, dan su kirkiri abin da shine abin kirkira gare su, su kirkiri abin da za su kirkira. Afa ghairin lahi abgi hakman, wani Allah ne kuke nema ya zama mai hukunci gare ku? Ai Ubangiji wallazi anzala ilaykum alkitaba, shi ya saukar da littafi gare ku, littafi mufassalin mai rarrabewa. Wallazina atainahum alkitaba, wanda aka ba su littafi kamar Abdullahi dan Salam, ya ya'lamuna, sun san annahu munazzil, shi abin saukarwa ne min rabbika, daga Ubangiji ka, bilaki dan gaskiya. La takunanna minal mumtarin, kar ka zama cikin masu kokonto cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar. Wa tamat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika bil ahkamu, da hukumce hukumce, wal mawa'idi, da alƙawuran azaba ga wanda ya saba. Sai kan kalmar Allah ta cika tam da gaskiya. Wa adlan, ayyukan Allah ya cika fal da adalci. Inna Allah la yuzlimu an-nas shay'an walakinna an-nas kanu anfusahum yazlimun. Allah bai taɓa zaluntar kowa. Duk abin da ɗan adam ya same na tashin hankali, wannan wani abu ne wanda shi ya jawo wa kansa. La mubaddala li kalimati, ba mai canza kalmomin Allah. Wa huwa samiu, Allah mai ji ne, lima yuqalu, da abin da ake faɗi, alimun, masani, bima yaf'al, da abin da ake aikatawa. Na'am.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Wa in tudi aksara man fil ardi, dan uwa, in ka biye wa mafi yawan mutanen da ke wannan duniya, ya zalluka an sabilillah, wala za su ɓadda kai ga barin hanyar Allah. Inda za ka biya wa mutane da cewa kaza shine daidai, kawai hankali ya riƙa auna abu yana baka labari kuma kana ɗauka. In dai za ka bi irin wannan, wallahi sai ka ɓace ga barin hanyar Allah tabaraka wa ta'ala. Mafi yawan mutane sun fi karkata zuwa ga halaka, za su ɓadda kai ga barin hanyar Allah. In ma yattabi'una illa zanna, ba su bibiyan komai sai zato. Fi mujadalatim laka, jayayyar da suke da kai, fi amarin maitati, wato al'amarin mushi. Yanzu kalu, yayin da sai suka ce, a yanzu wannan wani irin abu ne da abin da Allah ya kashe. In ka ji maganar kamar da gaske, wannan abun Allah ne ya kashe, wannan abun kuma kai ne ka kashe. To da Allah da kisan Allah da naka, wanne yafi?
Kaga hukuncin dai kamar ka ce ai abin da Allah ya kashe ya fi zama daidai da abin da ni na kashe. Kaga wannan mummunan misali ne, ga misalin kamar gaskiya amma ai misalin banza ne. Wai idan mushe abu ya mutu aka ce kar a ci, wala takulu mimman lam yazkur smallahi alayhi, kar ku ci abin da ba a kira sunan Allah an yanka ba. Ko to sai aka ce to wannan fa Allah ne ya ɗauke ran ba a sa wuƙa ba, wannan kuma kai ka sa wuƙa ka yanka. Wai a wajensu wanda Allah ya kashe shi ya kamata a ci, ba wanda su suka kashe ba. Don haka sun fi yadda su ci mushe akan abin da aka yanka. Kaga wannan mummunan kiyasi, wannan mummunan tunani ne. Iz qalu ma qatala Allah ahqqu an takulu mimma qataltum. Abin da Allah ya kashe shine mafi cancanta ku ci da abin da ku kashe. Wa in ma hum illa yakhrusun, su ba zama ba sai ƙarya suke yi. Kazzibuna fi zalika, suna kirkirar ƙarya akan wannan. Inna rabbaka, ubangijin ka, huwa alamu, shine masani, alimin biman yadhillu an sabili, da wanda ya bace gaban hanyar sa, huwa alamu bil mutadin, Allah shi ya san wanda yake shirye. Ijazi kullum minhum, zai saka kowa a ciki. Na fakulu, ku ci min ma zikir sumallahi alai, abin da Allah aka yanka da sunan Allah, zama ala ismi, in kuntum bi ayati, in dai kuka zamo mumini kun yi imani da ayoyin Allah, to duk abin da aka kira sunan Allah aka yanka ka ci da kin wannan. Wa malakum, me ya same ku?
ولكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allahu Akbar.
ولكم
Wa malakum, me ya same ku? Allah ta kulu min ma zikir sumallahi alai, ba za ku ci abin da aka kira sunan Allah aka yanka ba. An kira sunan Allah ya yanka, ka ce ba za ka ci ba. To me kake so a gaya maka? Wa qad fassala, bayyana, bil fi'laini bil bina'i lil fa'il wal maf'ul, ma harrama alaikum, an bayyana abin da aka haramta gare ku, ila marturtu, sai abin da kuka ba ku shatu gare shi na cin mushi. Inna kasira, cewa yawa yawa, la yurilluna, suna bacewa a wa inna kasiran la yurilluna, suna bacewa bi awa inda soye-soyen zuciyarsu, da ghairi ilimin, ba da sani ba. Inna rabbaka, lalle ubangijin ka, huwa alamu, shine mafi sani, bil mutadina, da shiryayyu.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allahu Akbar.
Ina ne wazaru ko? Wazaru, kuma zahiran ismi, mabayyanin sabon Allah, wa baɗinahu, da wanda yake koyi. Abin da yake a bayyane na sabon Allah mutum ya kiyaye shi, da abin da yake ɓuya ya aikata na sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala, a ka kiyaye shi. Ƙila zina, an ce zina, mutane su kiyaye zina. Wa ƙila kullu ma sai to koko dukkan sabo. Innal ladina yaksibuna al-isma, wannan da suke tara zunubi, sai ji zauna daga sannu za a saka musu da lahira ranar alkiyama, bima kanu yaktarifuna, da abubuwan da suke tarawa. Wala takulu nan, wala takulu, kar ku ci mimman lam yazkur smallahi alai, abin da ba ambaci sunan Allah wajen yankawa ba, da almata, abin da ya mutu, ala ismi gairi, ko kuma wanda aka yanka da sunan wani. Da yawa mutane suka yi tambaya akan abincin Kirsimeti. To shi wannan abinci a asali abin da ake kallo, an ce su Ahlul kitabi da'amukum hillul lahum wa da'amuhum hillul lakum. Abincin Ahlul kitabi halal ne gare mu, abincin Ahlul kitabi halal ne gare mu, mu ma namu halal ne gare su. Amma inda matsalar take, idan mai yankan wanda zai yanka abincin Ahlul kitabi akwai dabba da za a yanka, da ya zo sai ya ɗaga wukan shi ya ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, ya dankara wuka. To idan an yanka da sunan Allah nawa?
Allah uku.
To Allah uku a wani littafi?
Kaga dai a littafin da Allah ya saukar na Ahlul kitabi dai babu. Kaga shi ya je kinkiro abin shi yanzu ya dora wannan abin ba za a ci ba. Dogaro da an kira sunan alloli guda uku a yi yanka. So da haka wannan ba za a ci ba, kuma ba daidai ba ne. Ba a cin abin da ya mutu, ba a cin abin da aka yanka da sunan wani, ko aka kira sunan gunki, ko aka kira sunan wani abu, ko a gidan da ake harkoki na bori aka kira sunan wani aljani aka yanka, an kira sunan aljanin aka ce ga jini za mu zubar maka ya karkata tutu ko ga jini. Kaga karkata tutu ina mu ina ci. To da ka yanda aka kira wani sunan wani abu daban sai aka yanka, to ba za ka ci ba. Ko kawai ya mutu duk ba za ka ci ba. Eh, malam, ko ka san abin da ake kiran nan? Eh? Allah ya kiyaye mu. Sai da ka irin waɗannan abubuwa ba za a ci su ba. Abin da za a ce kawai bismillah a yanka shi kenan. Shi yanka bai da wani karatun da ya wuce bismillah. Bismillah da ka kulla niyyar yankan ka ce bismillah ka yanka shi kenan. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce wa manzon Allah namummuka suna zuwa mana, ya ti alaina luhumu fil bawadi, ana zuwa mana da nama daban-daban daga ƙauyuka, ba mu sanya aka yi aka yanka ba ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya ce na ruwanki, duk naman da ya zo gaban ki fa kul bismillah inda aka yi, in za ki ci kawai ki ce bismillah. Ko yanzu ka je ka ga abin da bai maka daidai ba na nama, ce bismillah ka dankara shi a baki. Sai dai ban ka ji mai koyayi yawa.